إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal bin Rabah da ke nan Ɗorayi, domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin wannan littafi mai albarka, littafin Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam na Imam Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Yau muna 16 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1446, wanda shi daidai da 16 ga watan ɗaya, miladiya na Annabi Isa na da shekara 2025. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda yau insha Allah za mu shiga sabon babi, babu sitratil musalli, babin da ke mana magana akan sitirar mai sallah, abinda ake buƙata mai sallah ya saka a gaban shi don ya tsare masu wucewa ta gabansa kada su ɓata masa sallah. To shi wannan sutura manzon Allah ya yi bayani sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, malamai kuma sun yi bayanin hukuncinsa, suka ce sunna ce wacce take mu'akkada. Jumhurin malamai, ko in ce dukkanin al'a'imma al'arba'a, sun tafi akan cewa sunna ce wacce take mu'akkada rukun sutura yayin da mutum zai yi sallah shi kadai ko yana halin limanci. Wato kai kadai kake sallah ko ku kana limantar wasu mutane, to wajibi ne ka yi riko da sutura. Suka ce sunna ce mu'akkada. Amma dai barin sutura, yin sallah babu sutura, babu wani magabaci da ya ce sallah ba ta yi ba. Don haka abinda malamai suke akai shine dukkan wanda ya yi sallah babu sutura a gabansa, wannan ba a cewa sallarsa ba ta yi ba, amma ko shakka babu ya yi watsi da wani umarni daga cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya yi kan cewa a riƙe sutura, mutumin da zai yi sallah ya zamanto ya riƙe sutura a gabansa. Amfanin rukun sutura ɗin shine don ya kare ka daga tunanin wani mai wucewa ta gabanka. Sutura ba lallai ya zamanto ya rufe ka ya kare ka game da komai ba, amma alal aƙalla wato ya zamanto wato zai iya zamantowa a gabanka, za a iya dasa shi wato a tsayar da shi wato a gabanka, ya zamanto ko da mutum zai wuce ta gaban suturarka wannan babu laifi, amma ya shige tsakaninka da suturarka, to wannan shine muhallin magana, shine abinda malamai suka tattauna a kai. Hadisinmu na farko a cikin wannan babi, wato hadisin Abu Juhaim ibn al-Haris radiyallahu ta'ala anhu qala. Wani hadisi, hadisin Abu Juhaim, Allah ya kara masa yadda, ibn al-Haris yake cewa, wato asalin sunan shi shine Abdullahi ibn Juhaim, wasu kuma suka ce Abdullahi ibn al-Haris, wato an kawo wato maganganu dangane da asalin sunansa. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace, law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli, da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san ma da alaihi min al-ithmi, abin da ke kansa na girman laifi, lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi. Da ya gwammace ya tsaya tsayuwan 40 ya fi masa alkhairi sama da ya wuce ta gaban mai sallah. Wannan hadisi malam ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin na al-Imam al-Bukhari ne. Yace wa waqa'a fil Bazzar, wato Musnad al-Bazzar an rawaito hadisin min wajhin akhar, wato ta wata fuska ta daban.
40 kharifan, tsawon shekaru 40. Da mutum zai tsaya tsawon shekaru 40 ya jira mai sallah ya idar kafin ya wuce, to da ya fi masa alkhairi sama da ya gajan haƙuri ya wuce ta gaban mai sallah a daidai lokacin da mai sallah ɗin yake sallah. Da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa kai da za ka wuce ta gaban mai sallah an haramta maka. Haramun ne mutum ya wuce ta gaban mai sallah. To dukkanin abin da aka ce kuma haramun shine idan mutum ya aikata, ya cancanta a yi masa ukuba sakamakon aikata wannan abin. Da haka duk abin da ka ji an ce manzon Allah ya hana, to ka yi ƙoƙari ka kare kanka daga aikata wannan abin. To daga cikin abin da manzon Allah ya hana shine wucewa ta gaban mai sallah. To kaga akwai buƙatar ka san tazara da ya kamata ya kasance tsakaninka da mai sallah, ta yadda in ka wuce zai zamanto laifi, da kuma in ka wuce ba zai zamanto laifi ba. Kun fahimci gabar? Akwai buƙatar ka san tazarar da ke tsakaninka da mai sallah, ta yadda in ka wuce zai zamanto laifi, ko idan ka wuce ba zai zamanto laifi ba. Yanzu tambayar da zan yi, yadda mas'alar za ta fito fili, shine mutumin da yake can ƙarshen masallaci yake sallah, muƙaddara babu sutura a gabansa, da wanda ya shigo ta wannan ƙofa yana da alaƙa da sallarsa? Wucewa ta wannan ƙofa gaban mutumin da yake sallah, gashi can a can ƙarshen masallaci yana sallah, wannan wucewar taka za ta cutar da sallarsa? Ba za ta cutar da sallarsa ba. Ba wannan ake magana ba. To kaga tunda ba za ta cutar da sallarsa ba, to akwai buƙatar mu san gwargwadon tazarar da ya kamata ya kasance tsakaninka da mai sallah, ta yadda ko da ka wuce ta gabansa ba za ka cutar da sallarsa ba. Wasu suka ce tsawon zira'i 3 daga tsaye, daga nan tsayuwarka sai ka miƙar da hannunka ɗaya, ka sake miƙar da hannunka biyu, ka ƙara zira'i 3. Da wannan shine tazara da ya kamata ya kasance tsakaninka da mai sallah, ta yadda ko ka wuce ba za ka cutar da sallarsa ba. Wasu kuma suka ce makafin goshinsa, nan inda yake saka goshinsa, kar ka shiga tsakaninsa da bigiran da yake saka goshinsa. Amma duk tazarar da ke tsakaninka da bigiran da yake saka goshinsa, idan akwai tazara, wannan ba za ka cutar da sallarsa ba, shi ma bai kamata ya sa maka hannu ba, kai kuma ya halasta ka wuce ta gaban sallarsa. Allah sa kun fahimci me nake so na kai gare shi. Yanzu idan ka ɗauko zira'i 3, a zai kai kamar daga nan mafarin wannan ƙofa zuwa nan bango, mai da Baba Ali yake bayansa, to zuwa ƙarshe, kaga wannan za mu samu zira'i 3 da wannan. Don haka dan ka shige a irin wannan ba za ka cutar da sallarsa ba, kuma baka aikata haramun ba, baka aikata haramun ba. Amma yaushe haramun din yake zamantowa haramun? Shine suka ce ka shiga tsakaninsa da nan inda yake kafa goshinsa. Mutumin da yake tsaye a nan, sai ka wato ka hukunta ko ka auna a ina yake kafa goshinsa, daidai waje kaza, to kar ka shiga tsakaninsa da inda yake tsaye da kuma inda yake kafa goshinsa, kar ka shiga wannan tsakanin. Allah sa kun fahimta. Nan inda yake tsaye da kuma nan inda yake kafa goshinsa, to wannan tazarar da ke tsakaninsa da tsayuwarsa da inda yake kafa goshinsa, kar ka shige ta wannan wajen. Amma idan za a samu wani gap, wani tazara tsakanin makafan goshinsa da kuma inda za ka wuce, kamar da wasu malamai suka faɗa, suka ce wannan ba za ka cutar da sallarsa ba. Da haka dai ana son mai sallah idan zai yi sallah ya zamanto ya saka sutura a gabansa. To shi ne manzo ce da mai wucewa ta gaban sallah ya san abin da ke kansa na laifi, to da ya gwammace ya yi tsayuwa shekara 40 yana jiran mutumin nan ya idar da sallah kafin ya bashi hanya ya wuce. Na'am. Eh. Kamar ina? Wancan ƙofa da jikin bango, wannan ai ka shige ta gaban mai sallah. Shi yasa al-Imam San'ani a cikin littafin sa Subulus Salam ya ce wal hadisu dalilun ala tahrimil mururi bayna yaday al-musalli. Hadisin ya nuna mana haramcin wucewa ta gaban mai sallah. Ai ma baina mawdi'i jabhatihi. Kun ji abin da al-Imam San'ani ya faɗa. Daga nan inda yake kafa goshinsa fi sujudihi wa qadamaihi da kuma digadigansa. Kar ka shiga tsakanin nan inda yake tsaye Da kuma inda yake kafa me yake kafa goshinsa. To wannan shine aka hana. Yace wa qila ghairu zalik, an faɗi magana da ba wannan ba, wa huwa amun fi kulli musalli, wato musalli wannan ya ga mai kowane mai sallah, sallan farilla ko sallan nafila. Yace sawa'un kana imaman aw munfaridan, liman ne ko shi kadai, kar ka wuce ta gaban sallarsa. Yanzu mun ji tazara ko da malamai suka faɗa ko akan tazarar da ya kamata ya kasance tsakaninka da wa da mai sallah, yadda ko da bashi da sutura in ka wuce ba za ka cutar da sallarsa. Don haka sai sa aka ce ka sa masa, ya sa maka hannu. Idan zai sa maka hannu ba a buƙatar ya yi tafiya fa, in dai zai yi tafiya to ya zo da wasa. Har in dai za ka miƙe hannunka haka ba kama taɓa shi ba, to ina amfanin miƙe hannun? Za ka sai ka ƙyale shi ya wuce, ba zai cutar da sallarka ba. Idan mutum ya zo shigewa ta gaban sallanka sai ka miƙar da hannunka, alamar cewa yi me za ka dakatar da shi. Babu inda aka ce ka yi tafiya, ka yi taku ɗaya biyu ka je ka dakatar da shi, babu inda aka faɗi wannan. Don haka a ce za ka dakatar da shi ne gwargwadon tsawon me, gwargwadon tsawon hannunka. Har inda zai wuce tsawon hannunka ka bar shi ya wuce, ba wani abu ne na tada jijiyan wuya ba, ka bar shi ya wuce, bai cutar da sallarka ba kuma bai aikata laifi ba, kuma sallarka tana nan. Allah sa kun fahimta. Yawwa. Da haka shi sa ake son mutum ya sa sutura a gabansa lokacin da yake sallah. Na'am? Har da mace. Ai nan hukuncin ba a bambance mace ko namiji ba. Mace idan za ta yi sallah ita ma ta saka mai sutura. Kuma ko da a wajen da za ka yi sallah kana da yaƙini babu wanda zai wuce, dole ka sa sutura. Misali mutumin da zai yi sallah a daji, kaga ai a tunaninsa ba mutane, shi kaɗai ne a gonarsa, don haka zai yi sallah dole ya sa sutura. Shi sa sutura ɗin ba shi da alaƙa da tunaninka za a wuce ko ba za a wuce ba. Ka sa sutura ta'abbudan domin bauta ga Allah. Kaga mutumin da yake sallah a ɗakinsa sai ya zo kusa da me, sai ya zo kusa da bangon ɗakinsa, wannan shine a matsayin suturarsa. Haka nan mutumin da yake sallah a daji, kaga nan ma shi ya sa me, ya saka sutura, ko da yana da yakinin babu wanda zai wuce ta gabansa. Don haka shi sa sutura ga mai sallah ba shi da alaƙa da cewa za a wuce gabanka ko ba za a wuce gabanka ba. Kana da tunanin za a wuce ta gabanka ko ba za a wuce ta gaban sallarka ba, ko kana da wannan tunanin ko baka da wannan tunanin, ka riƙe sutura, ka saka sutura a gabanka lokacin da za ka yi sallah. Mace ko namiji, sallar nafila ko sallar farilla. An gane ko? Na'am. Akan wannan gaba ai za mu zo karatu tsayinsa a tsaye ba? Eh, shine akwai hadisai insha Allah.
Wata kuma za ga in yaro yana sallah, kuma ba sa dubawa, kawai sai su ta gabansa, sai su ce ai yaro ne.
A sallah ne.
A su ba sa duba sallar su, kawai sai su ce ai yaro ne kawai su.
Sai a wuce, a to ai dama za a duba sallarsa. Shi sallar yaro ai ba a barin lissafi ba ce. Yanzu kamar yaro ɗan ƙarami, kamar misali wannan yaro yana sallah, sai ka ce ba za ka wuce ta gabansa ba.
Misali kamar wannan in yana sallah.
Har in dai sallah ta wajaba a kansa, to a kiyaye masa sharuɗan sallah a kansa. In dai sallah ba ta wajaba ba a kansa, na ruwanka, sai ka wuce ta gabansa, ba ka yi laifi ba, domin sallarsa ba a itibari da ita. Amma idan sallah ta wajaba, kamar ya kai shekaru na tamyizi, wanda manzo Allah ce murru abna'akum bis salati li sab'in, dan shekara 7 yana sallah, ba za ka wuce masa ta gaban sallah ba, domin manzo Allah ce umarce shi yi sallah. Amma yaro dan shekara 5, dan shekara 4, dan shekara 3 yana koyan sallah, kaga ba za ce kar ka wuce ta gabansa ba, domin wannan sallah ce ta koya, ba sallah ce ta farilla ba, ba sallah ce wanda ake itibari da ita ba. Amma wanda shari'a ta ce da shi yayi sallah, aka umarce shi yayi sallah, to kaga ba za ka wuce masa ta gaban sallah ba. Na'am malam. Za mu zo kan sutura ai yanzu sai mun kare maganar akan sutura. In ka ji ba mu yi magana akan wata gaba ba, to sai a yi tambaya akai. Wa na Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, tace su ila nabiyyu fi ghazwati Tabuk. An tambayi manzon Allah dangane da wato an tambayi manzon Allah a yaƙin Tabuka an sutratil musalli, dangane da suturan mai sallah. Fa qala man dalata mislul mu'akhkhiratir rahli. Kaji tambayar taka ko? Misali kamar matokaran siddin abin hawa. Doki, idan mutum ya hau doki, to akwai wani siddi da ake a baya wanda kana iya ɗan jingina da bayanka akan wannan doki. Wasu suka ce kaso 2 bisa 3 na zira'i. Zira'i sai ka kasa shi gida uku, to kaso 2 shine tsawonsa.
An gane ko? To shine manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, shine abinda mutum zai riƙa a matsayin sutura. Malam mai littafin Subulus Salam San'ani yake cewa qala al ulama, ya ce wal hikmatu fi sutura shine kafful basar amma wara'aha. Hikimar da ta sa aka ce mutum ya sa sutura dan ya tsare ganinsa daga abin da ke bayan suturar tashi. Wa man'in man yajtazu bi qurbihi, kuma ka hana mutumin da zai wuce ta kusa da kai. Idan ka sa sutura kamar ka iyakance wa mutum hanyar da zai wuce kenan. To shi yasa wasu malamai suka ce zane kaga baya yiwuwa ba kenan, ba zai yiwu ba ka yi zane. Za mu zo makaranta hadisin da aka ce ka yi zane, mu ji abin da malamai suka faɗa. Yace wa akhadha min hadha annahu la yakfi al-khatt bayna yaday al-musalli. Idan muka yi riko da wannan hadisi, ya nuna cewa ba a zane a gaban mai sallah a matsayin sutura. Yace wa qad akhadha, ya ce wa in kana qad jaa bihi hadithun akhrajahu Abu Dawud. Yace duk da hadisi ya zo wanda al-Imam Abu Dawud ya fito da shi, illa annahu da'ifun muttarib, sai dai hadisi ne wanda yake muttarib, wato mai rauni, kuma akwai rudani a cikin sa. Yace wa qad akhadha bihi Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya yi riko da wannan hadisi. Fa qala, ya ce yakfi al-khat, ya ce zane ma zai wadatar. Al-Imam an-Nawawi a cikin wato cikin yake cewa ustuhibba ahlul ilmi ko wato ma'abuta ilimi sun so addunu min sutura, mutum ya kusanci suturarsa, kada ya bada tazara tsakaninsa da suturarsa. Kamar me? Sahani. Eh, buta za ta yi sutura. Eh, buta za ta yi sutura. Wannan al-Imamu San'ani ne ya kawo, ya hakaito magana daga al-Imamu Nawawi, yake cewa ma'abuta ilimi sun nuna mustahabbancin kusantowa zuwa ga suturarka, kar ka ba da tazara tsakaninka da suturarka, a bi haisu yakunu bainahu wa bainaha qadar makani sujud, shine zamanto tsakaninka da suturarka gwargwadon inda kake tsora goshinka kayi sujada. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza salla ahadukum ila sitratin, idan ɗayanku yana sallah zuwa ga sutura, falyadun minha, to ya zo kusa da suturarsa. Yace la yaqta'u shaytanu alaihi salatuhu, dan kada shaytan ya bata masa sallah. Wa an Sabarata bin Ma'bad al-Juhani qala, ya ce qala Rasulullah, man dala ya ce liyastatir ahadukum fi salati walau bi sahmi, ɗayan ku yayi sutura a sallah koda da mashi ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ƙarfafa me? Ya ƙarfafa umarni kenan. Manzo Allah ce ɗayan ku yayi sutura a sallah koda da mashi ne, ka kafa mashi a ƙasa sai ya zamanto maka sutura kenan. To shi sutura na farko abin da kawai ake la'akari shine girmansa, wato tsawonsa, ba la'akari da faɗinsa, ba la'akari da me faɗinsa. Ko da kamar wannan fensili ne, kaga dai ba wani abu ne mai faɗi ba, ba wani abu ne mai gwaɓi ba, kana iya kafa shi. Idan ka kafa fensilinka a matsayin me, idan yana da tsawo kenan, muna magana akan gwaɓinsa, amma tsawonsa shine shari'a ta yi magana akan tsawonsa. Tsawonsa ya zamanto kamar kamu, wato kamar zira'i 2 bisa 3 na zira'i, 2 bisa 3 na zira'i. Misali kamar daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan kenan, sai ka kafa a matsayin suturarka. Wannan suturar kana iya yi da dabba, kana iya yi da dabba. To amma abin tambaya shine, shin akwai sharaɗin tsarkakarsa, ya zamanto mai tsarki, babu fitsari a jiki? A akwai sharaɗi ko babu sharaɗi? Babu sharaɗi, don babu inda aka ce ka tsarkake mai suturarka. Matuƙar ba taɓa shi za ka yi ba, tunda yana ɗan gabanka ne shikenan, yana iya zamantowa mai suturarka. Tsarkakan sutura baya daga cikin sharaɗinsa a ce sai ya zamanto mai tsarki. Ko da misali ka idar da sallar ka, sai wani zai ce, ah, wai da wannan kai sutura? Sai ka ce eh. Sai ya ce maka kaga ai yara fitsari suke a jiki, sallar ka ta yi kuma suturarka yayi, baka da matsala. An gane? Sannan kuma ka zo kusa da suturarka, kar ka ba da tazara, kar ka ba da tazara yadda zaka kuntata wa mutane. Yanzu mutumin da zai zo yi sallah misali a jikin wannan fila zai yi sallah, sai ya zo ya sa sutura a nan, kaga bai dace ba. Da haka ya zamanto tsakaninka da suturarka gwargwadon bigire ko nan da kake kafa goshinka, shine tazarar da ake so a samu tsakaninka da suturarka. An gane ko? Shine mandala ce liyastatir ahadukum fi salati walau bi sahmin, ɗayan ku Ya sanya sutura a sallarsa koda da mashi ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Nabi Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu qala, Abu Dharr al-Ghifari sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda, yace: yaqta'u salatar rajuli al-muslimi, yana yanke sallar mutum musulmi, idan lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'akhkharatir rahli, idan ya zamanto a gabansa babu kwatankwacin wato matokarin sirdin abin hawa. Me yake yanke sallarsa? Almar'atu, mace, wal himaru, jaki, wal kalbu, da kuma kare, al aswad, bakin kare. Alhadis, har zuwa ƙarshen hadisin. Wa fihi, a cikin hadisin manzo Allah ce: al kalbul aswad shaytan, ai bakin kare shaytan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da aka samu saɓani wajen aiki da shi tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sauko har zuwa ga magabata, har zuwa 'yan kwana-kwanan nan. Malamai magabatan mai na kwana-kwanan nan wanda muka yi zamani da su duk sun yi saɓani akan aiki da wannan hadisi. Aiki da hadisin kuma ta ɓangaren yanke sallah da manzo Allah ce yana ɓata sallah idan mutum yana sallah babu sutura a gabansa, mace ta wuce, jaki ya wuce, kare, bakin kare ya wuce ta gaban sallar ka, yana ɓata sallah. Menene ma'anar yaqta'u salah? Yana yanka sallah, yana ɓata sallah, wato yana yanke sallar ɗayan ku. Wasu malamai suka ce eh, ana nufin sallah ta ɓaci. Me kenan? Sai ka sake sallar ka daga farko. To a macen ya zamanto wato tana al'ada, ba wai a halin lokacin da take al'ada ba, ana nufin wacce ta balaga, ana nufin wacce ta balaga. Da zaran dai ta balaga ta zo ta wuce ta gabanka, matarka, mahaifiyarka, ƙanwarka, yarka, ta zo ta wuce ta gaban sallarka lokacin da kake sallah, kuma ya zamanto tazara ce mafi kusa shine ta wuce tsakaninka da inda kake kafa goshinka. Ku gane fa, tsakaninka da inda kake kafa goshinka ta wuce ta wannan tsakanin, ko karen ya wuce ta wannan tsakanin, ko jakin ya wuce ta wannan tsakanin. Ba a maganan kare da ya wuce wanda akwai tazara tsakaninka da shi, ba a maganar idan sun wuce matuƙar akwai tazara tsakaninka da su, wannan ba matsala. Kamar misalin da muka yi ɗazun, kaga mutumin da yake can ƙarshen masallaci yana sallah, sai mace ta zo ta shige ta gaban sallarsa, wannan ba zai ɓata masa sallah ba, ba ruwan shi, sallarsa ta yi. Ana so ku fahimci tazarar da ake nufi. Tazarar shine ta shige tsakaninka da nan inda kake kafa goshinka. Allah ya kuɓata shi dan matsa masa, yi sujada mu gani, sujada. Yawwa, to kaga dan tashi yanzu kun ga saitin goshinsa ko? Ka gani ko malam? To tashi, miƙe tsaye daga inda kake. To kaga daga nan inda yake da nan dai inda goshin, inda ya kafa goshin nashi, yawwa. To kare ba zai wuce ta nan ba, mace ba za ta wuce ta nan ba, sannan kuma jaki ba zai wuce ta nan ba. Amma idan mace ta wuce, kamar yana tsaye a nan, sai mace ta wuce ta nan, kaga an samu tazara tsakanin makafin goshinsa da kuma hanyar da ta wuce, da jaki da kare da mace. Zauna, barakallahu fi. To kaga wannan ba ruwan shi, sallarsa ta yi.
Sutura mutane nawa take ɗauka? Take sa.
Kamar mutum uku? A'a, kowa da suturarsa. Mutum uku kuma ka samu su sutura ɗaya? A juma'a ana yi? Ya, a juma'a ana yi. Mutum uku suna sallah ka sa musu sutura guda uku?
Ko ana masallaci.
A inda jam'i ne su uku suna sallah, ga liman, ba shi a saka a gaban liman ba?
Daban-daban suke wuce.
Tambayar da yake yi na fahimta. Idan aka ce misali masbuki, mutumin da sallah ta kubuce masa, ba shi ne masbuki ba, sai tashi zai rama, ashe akwai a hagunsa, akwai a damansa, yana tsakiya. Misali wannan yana nan, wannan yana nan, wannan yana nan, an gane? Wani kuma yana nan, wai sai ka sa sutura wa su ukun duka. To a gaban wa za ka saka? Tambayar kenan, a gaban wa za ka saka? Idan ka sa a gaban wannan, to wannan shi na suturarsa.
In ka zo ka sa a gaban wannan, wannan shi ina suturarsa? Kaga ba jam'i suke ba, balantana ka ce dole ne sai sun haɗe waje ɗaya. To ko sun haɗe waje ɗaya, kowa sallarsa yake ta ƙashin kansa. Da haka ba za ka sa masa, ba za ka zo ka sa sutura wa mutum ɗaya, ragowa kuma ka ce to ku sai ku raba suturan gaba ɗayan ku. Kuma ku gane ba? Yawwa, da haka kowa za ka sa masa suturarsa. Sai dai kamar masbuki wanda sallah ta kubuce masa raka'a ɗaya ko raka'a biyu, ya tashi zai ci kaso, to shi wannan ba za ka ce masa sai ya saka sutura ba. Kun gane? Kawai yanzu ana so kai mai wucewa ka kiyaye. In ka wuce ta gaban sallarsa, to yana da dama ya sa maka hannu. Shi ba a ce ya sa sutura ba, dan ba za a ba shi dama ya tafi ya je nemo sutura ba. Ya tashi zai ci kaso raka'a ɗaya ko raka'a biyu da ake bin sa, ba za a ce da shi je ka nemo sutura ba, tafiya zai yana sallah. To shi haƙƙinsa shine ya dakatar da duk wanda zai wuce ta gaban sallarsa, haƙƙinsa kenan. Kai kuma sai ka kula da yana sallah, kar ka fita gaban sallarsa, saboda bai samu dama ya sa sutura a gabansa ba. Kuma kaga ai ba zai shigo da sutura aljihunsa ba, dan yana tunanin an kubuce masa da raka'a ɗaya ko raka'a biyu, yana tunanin aka idan zai tashi ya ci kaso raka'a ɗaya, sai ya safaya ya zo da suturarsa aljihu. Kaga ba za ka kallafa masa wannan ba. Kawai ana idar da sallah zai tashi. To yanzu kai ne zaka kiyaye masa sallarsa, kai mai wucewa kai zaka kiyaye masa sallarsa. In kuma ka zo wucewa a rashin sani, shi kuma aka ce masa yayi me, ya kare ka, shi kenan abin da aka ɗora masa. Da haka ba kar ka damu da cewa wai dan an tashi ana sallah kowa sai ka saka masa sutura. Ko baka saka kowa sutura ba, shi da kansa an bashi yadda zai yi a shari'ance. Abin da zai yi shine dakatar da duk wanda zai wuce ta me, ta gabansa. Allah sa kun gane.
Kamar sutura da ake ajiyewa a masallaci.
Eh.
Ta zama kariya kenan ga wanda shi zai iya wucewa sai ya ɗauko ya sa masa.
Idan za ka wuce sai ka saka masa ka wuce. To amma dai ai suna da yawa. Amma misali shi kadai zai fara sallah, to ya riƙi sutura. Amma wannan kaga ai ba shi kadai ya fara sallan ba, ya fara ne a cikin jam'i, kuma aka idar da sallah ya tashi zai ci kaso raka'a ɗaya ko raka'a biyu da ake bin sa. Kaga wannan ba za ka ce masa sai ya je ya nemi sutura ba. To shi abin da aka ɗora masa shine duk wanda ya zo shigewa ta gaban sallah sai dakatar da shi, ya nuna masa isharar cewa yana sallah. Kalas. Ko ba gane ba? Idan kuma kai za ka zo shigewa sai kana da sutura, ga sutura, sai ka sa masa. Idan ka sa masa a gabansa sai ka wuce, shikenan ka samar da sutura tsakaninka da shi. Ko kuma ka ba da tazara, ko baka saka masa sutura ba, ka ba da tazara tsakaninka da shi. Ba za ka cutar masa da sallah ba, ka ba da tazara mai yawa ta yadda in ka wuce za ka ji dai ban shiga gaban sallar ka ba, ban shiga tsakaninka da inda kake saka sujada ba, ban shiga tsakanin wajen da kake tsaye da kuma inda kake saka goshinka ka yi sujada ba. Don haka zan iya wucewa don na baka tazara, kuma baka yi saka samun hannu ba. Allah sa da Allah kun gane. To wannan shine. Da haka za ka iya yin sutura da fila dukka da masallaci, za ka yi sutura da bangonka, bangon gida kenan, za ka yi sutura da bishiya, za ka iya yin sutura da wato duk wani abu wanda yake a tsaye, wanda duk za ka iya yin sutura da shi. Sannan dabba ma za ka iya yin sutura da ita, matuƙar za ta iya tsayuwa waje ɗaya, ba za ta iya tafiya ta barka ba, za ka iya yin sutura da ita. Haka nan yaronka za ka iya tsaye da shi ya zamanto maka sutura. Kuna wucewa bai balaga ba, ɗan shekara 3 ko shekara 4, kuka wuce tsayuwa ta kama ku a hanya za ku yi sallah, sai ka ce masa tsaya ka yi min sutura, tunda ka yi sallah ba ta wajaba ba a kanka. Da haka madadin yi sallah sai ka min sutura. Ɗan shekara 3 ne, babu ma inda aka ce ka umarce shi yi sallah, amma in yi sallah ɗin ba laifi ba ne. Da haka babu laifi ka kafa shi maka me, yi maka sutura, matuƙar ba za a samu kai komo a tattare da shi ba. Wali Abi Dawud wa Nasa'i an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma nahwahu duna akhirahu wa qayyada al-mar'a bil ha'id. Wato Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi daga Abdullahi ibn Abbas makamancin sa, duna akhirahu, amma banda ƙarshen da aka ce kalbul aswad ash-shaytan. Yace wa qayyada al-mar'ata bil ha'id, an kayyade macen da ta zamanto mai al'ada, ba wai a halin lokacin da take al'ada ba, ana nufin ta balaga kenan. To wannan hadisi malamai sai suka tattauna akan shin ɓata sallah suke yi ko ko tauye sallah suke yi. Wasu suka ce eh, suna ɓata sallah, ma'ana suna ɓata sallah babu sallah, dole ka sake daga farko, ka sako sallar ka daga farko. Idan mace ta wuce ta gaban sallar ka, wata ta girma budurwa ce ta fara balaga, wato ta balaga, kaga matarka tana ciki, mahaifiyarka tana ciki, yarka idan ta kai budurwa tana ciki.
Ta wuce ta gabanka nan tsakanin tsayuwarka da inda kake kafa goshinka, ta wuce tsakaninka da wannan bigire, to shikenan sai ka sake sallarka. Haka wasu malamai suka faɗa, kamar Abu Huraira cikin sahabban Annabi, akwai wato Anas bin Malik cikin sahabban Annabi, duk sun tafi akan cewa wannan din yana ɓata sallah, da haka dole sai ka sake daga farko. Akwai Ibn al-Qayyim, shi ma ya tafi akan haka a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Haka al-Imam Albani shi ma ya tafi akan haka cikin Tamamul Minna. Sannan haka Ibn Baz shi ma ya tafi akan cewa idan sallarka kana sallah, waɗannan abubuwa guda uku suka shige ta gaban sallarka, sallarka ta ɓaci. Haka Ibn Uthaymin, duk sun tafi akan cewa suna ɓata sallah ne. Ma'anar suna ɓata sallah shine sai dai ka sake daga farko. Daga cikin sahabban Annabi wanda suka ce baya ɓata sallah akwai Ali bin Abi Talib, akwai Usman bin Affan, akwai Abdullahi dan Umar. Suka ce yana tauye sallah ne, shigewar nasu yana tauye sallah ne, ba yana ɓata sallah ba. Haka Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Malik, duk sun tafi akan cewa baya ɓata sallah, kawai yana tauye maka wani lada ne na sallah, an ɗan yanka maka wani lada ne a cikin ladan da ya kamata ka samu a sallah. Yasa al-Imamu Sanani yake cewa, ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama fi al-amal bi dhalika, malamai sun yi saɓani dangane da aiki da wannan hadisi. Yace fa qala qaumun yaqta'uha al-mar'atu wal kalbu al-aswad. Wasu malamai suka ce eh, mace idan ta wuce ta gaban sallarka, sallarka ta ɓaci. Haka nan baƙin kare, wal himar, haka nan jaki, saboda wannan hadisi da muka karanta. Saboda wannan hadisi da muka karanta. Jumhurin malamai suka ce la yaqta'uha shay'un, suka ce babu wani abin da ke bata sallah dan ya wuce ta gabanka. Sai suka yi tawilin wannan hadisi da cewa ba wai ana nufin yana bata sallah ba, a'a, yana yanke maka adadin ladan da ya kamata ka samu. Idan ya kamata ka samu ladan 50 ko 100, to sai a dan zaftare maka wani abu, saboda me? Yadda zuciya take shagaltuwa da waɗannan abubuwa. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce eh, na yadda da jaki da kare suna ɓata sallah, amma ta ce banda mata. Ta ce saboda ina sallah, wato manzon Allah yana sallah, ina kwance a gaban sallarsa. Kaga ita mace ce, ce ina kwance a gaban sallarsa. Idan ya zo zai yi sujada, sai ya sa hannunsa mai albarka ya shure ta kafin ya samu inda zai kafa goshinsa. Idan ya ɗago, sai ta dawo da kafar nata a halin bacci. Haka in ya dawo kuma zai sake kafa goshinsa, sai ya sake sa hannunsa ya shure kafarta, sai ya kafa goshinsa ya yi sujada. Ta ce da mace tana ɓata sallah, da na ɓata sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma ina gaban alƙiblarsa. Allah sa kun gane. Don haka dai maganganu ne wanda mu ba za mu yi tarjihi ba, kuma ba za mu zurfafa ba. Malamai sun yi maganganu mai tsawo, har rubuce-rubuce an yi akan wannan hadisi. In ka koma sharhin hadisi, za ga maganganun da malamai suka faɗa. To abinda aka ce maka sahabban Annabi ma sun samu saɓani akan fahimtar sa, to kaga sai ka ɗauki abin da kake ganin shine daidai, sai ka ɗauki abin da kake ganin hujjar da tafi maka. Su anan sun ce ba ta ɓata sallah, baya ɓata sallah dan mace ta wuce, sai dai kawai a ce yana yanke maka wani lada da ya kamata a ce ka samu na sallah. Wasu kuma suka ce a yana yanke sallah. Da haka sai ka kalli hujjojin kowa, abin da ka fi nutsuwa da shi sai ka yi aiki da shi. An gane? Saboda abin da aka ce maka sahabbai su ma sun saba. Ali bin Abi Talib da Usman bin Affan da Abdullahi dan Umar, aka ce su sun tafi akan cewa ba sa ɓata sallah, kawai suna yanke maka ladan sallah ne. Sannan kuma ga ma hadisi, duk da malamai sun ce hadisin mai rauni ne, hadisin da manzo Allah ke cewa la yaqta'u salata shay'un, babu wani abin da ke bata sallah, babu wani abin da yake yanke sallah. Kaga kalas suka ce ga hadisi, to amma hadisin wato hadisi ne mai rauni, ba za a kafa hujja da shi ba, ba zai ci karo da wannan hadisi wanda yake ya inganta ba. Har Ummu Aisha take cewa sun kamanta mu da karnuka, sun kamanta mu da dabbobi. Ya za a ce dan adam ku kamanta shi da dabbobi? Sai ta ce a mu banda mata, banda mata. To sai aka ce kalbul aswad, alkalbul aswad, bakin kare, wanda ya nuna mana karen da ba baki ba fa, shi wannan ba zai bata maka sallah ba. Domin da Allah ya ce alkalbul aswad ash-shaytan, bakin kare manzon Allah ya ce shaytan ne sallallahu alaihi wa sallam. Shin dukkanin bakin kare shaytan ne? Eh, sai mun samu eh. Wanzu Allah ya ce alkalbul aswad shaytan, bakin kare shaytan ne. Da na gidanku da wanda kake kiwon sa da duk shaytan ne. To ai sai mun nemi dalilin da zai ce banda karen gidanku, banda karen kaza, banda karen kaza, bakin kare.
Zai wahala kaga bakin kare babu shaidanu tare da shi. To ya nuna mana cewa galibi shaidanu sun fi shiga jikin muggan dabbobi, munanan dabbobi masu hatsari. Shaidanu ba sa shiga jikin dabbar da wato aka santa da wato dabbar da take ba mai hatsari ba. Yanzu ba za a ce akan tinkiya tana da shaidanu ba, ba za a ce tinkiya tana da shaidanu ba. Amma ana samun shaidanu a jikin karnuka, ana samun shaidanu a jikin maguna, mage, ana samun shaidanu a jikin kuraye. Ai duk wata kura ma da ka sani, kamar yadda bincike ya tabbatar cewa suna da aljanu. Kuraye, waɗannan kurayen duk suna da aljanu. Da haka shaidanu ba sa shiga jikin dabbobi sai waɗanda suke masu hatsari, ko dai su yi amfani da dafinsu, ko su yi amfani da fiƙoƙinsu, ko su yi amfani da faratunsu wajen kai farmaki. To sai su shiga jikin waɗannan dabbobin su cutar da mutane. Idan shaidan ya shiga jikin tinkiya, to ya zai cutar da ɗan adam? Da me? Ƙaho? Babu ƙaho. Da fiƙoƙi? Babu fiƙoƙi. To da me? Da haka ya fi so ya shiga jikin dabbobin da suke da hatsari. Idan shaidan ya shiga jikin kura, kaga zai amfani da fikarta. Idan shaidan ya shiga jikin kare, kaga zai amfani da fiƙoƙinsa da kuma hauka da ke kan kare. Za ka manzala ce domin baƙin kare wato shaidan ne. Haka nan jaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan dare yayi ka ji haushin kare, to ka nemi tsari daga shaidanu. Haka in ka ji kukan jaki, ka nemi tsari daga shaidanu, domin akwai shaidanu a wannan area, akwai shaidanu a wannan area. Idan kuma ka ji caran zakara, manzo Allah ce ka nema addu'a ta gari, ka roki Ubangiji bukatunka na alkhairi, domin mala'iku suka gani. An gane? To waɗannan dabbobi suna daga cikin ƙasƙantattun dabbobi, wulaƙantattun dabbobi, kare da jaki. Yasa Allah ya buga misali da su a cikin Alkur'ani mai girma. Mathalul ladina ummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Ya buga misali kuma da kare. Allah ce wato alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalaqa minha fa'atba'ahu shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalul qawmi alladhina kadhabu bi ayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruna. Da haka suna daga cikin dabbobi wulakantattu, kare da kuma jaki, kare da jaki. Da haka idan suka shige ta gaban sallarka, tsakanin wajen tsayuwarka, matsayarka da wajen kafa goshinka, sun bata maka sallah. Gara ma ka tafi akan cewa ma suna bata sallah, za ka fi samun nutsuwa. Hadisi na gaba, wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi, idan ɗayan ku yana sallah a gabansa akwai sutura da ke kare shi daga mutane, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, sai wani ya zo yana ƙoƙarin ya wuce ta gabansa, manzo Allah ce falyadfa'hu, ya kare shi. Fa in aba, idan yaki lallai sai ya wuce ta gaban sallar ka, falyuqatilhu, manzon Allah ce ka yake shi, fa inna ma huwa shaytanun, domin shaytan ne. A wani hadisi manzon Allah ce fa inna ma'ahu qarin, domin a tare da shi akwai mutumin nashi, wato akwai shaytan kenan. To wannan mafhumin wannan hadisin shine idan mutum bai saka sutura ba ka wuce ta gaban sallarsa, to yanzu laifin yana kan wane ne? Laifin yana kansa, laifin yana kansa. Idan kuma ya saka sutura ka wuce ta gaban sallarsa, yanzu laifin yana kanka. Da haka bai dace ba mutum ya zo sallah ya zamanto babu sutura a gabansa, bai dace ba. Al-Qurtubi, kamar yadda al-Imam San'ani ya faɗa, ya ce bil isharati, zaka hana shi ne ta hanyar ishara, wa latiful man'i, da kuma zaka hana shi ne ta hanyar sauƙaƙawa. Misalin ya zo shigewa sai kai masa haka, kaga ba kamata ba kirjinsa ba, to ka yi masa haka isharar cewa sallah kake, kada ya wuce ta gabanka. Amma ba a buƙatar sai ka yi taku ɗaya ko taku biyu fa, ka tsaya inda kake. Idan ka mika hannunka ma kaga ya wuce ta gaban hannunka, Bai taɓa hannun naka ba, sai ka ƙyale shi ya tafi. Ba za ka ƙara gaba kuma ka ce wallahi ba za ka wuce ba. Kaga ba za ka yi wannan ba. Kawai in ka miƙe hannu ya wuce ta gaban hannun naka, shikenan, ka shata masa layi kenan. Amma idan ya zo ya ce wallahi sai ya wuce, ka sa hannu ya bige hannun ya ce wallahi ta nan gaban naka zan wuce, in ga wanda zai hana ni. Manzo Allah ce to tare da shi akwai shedan. Da Allah kun gane, shi sa hannu, in ka sa hannu ya wuce ta gaban hannunka shikenan fa. Kar ka zo, ba wani abin tashin hankali ba ne, kawai ka sa masa hannu. Baka buƙatar kuma sai ka yi taku ɗaya biyu dan ka tare shi, ka ƙyale shi. Sa masa hannu, ka nuna masa iyakanka da kuma iyakarsa. Nan daga nan zuwa nan shine iyakanka, gaban hannunka kuma shine iyakansa, zai iya wucewa. Amma idan ya ture hannun naka ya ce shi fa sai ya wuce, to shine manzo Allah ce falyuqatilhu, to ka yaƙe shi a wannan lokacin. To wannan yaƙar, to ya kenan, me ake nufi? To shine malamai suka ce ka ƙara masa ƙarfi akan ƙarfi. Idan ya zo shigewa sai ka sa masa hannu. In ya ce kai da Allah sauke hannunka in wuce, sai ka sake sa masa hannu, baka sauke hannun naka ba, kuma bai wuce ta gaban hannun naka ba, sai ya sake yunkurin ture hannun naka. To yanzu sai ka kai hannun naka kirjinsa, ka hankaɗe shi, ka ture shi. Sai ya tashi ya zo da ƙarfi, to kai ma sai ka zo da ƙarfi. Dan a wannan lokaci ko ku tafo sai kai. To in banda shaidananci, a maka hannu ka ce sai ka wuce, a sake sa maka hannu ka ce sai ka wuce, ai shi da abin da manzo Allah ya ce tare da shi akwai shaidan. Shaidanin ne yake in gizo shi zo ka wuce, maga duk abin da zai faru. Da haka sai ka ƙara masa ƙarfi akan ƙarfi. Kai sai da malamai suka tattauna cewa idan ya mutu fa, suka ce ba komai, ba komai. Amma za a duba a gani da me ka tare shi. In ka sa masa wuka, wannan kaga ai dama kana da wuka a kugunka, ka sa masa hannu yaƙi, ka sa masa hannu yaƙi, kawai sai ka zawar wuka sai ka caka masa a ƙirji. Wannan ta'addanci ne. Duk inda aka je babu wani kotu da za ta saurare ka. Lantanan kotun mu irin wannan kotunan mu na constitution, ina ruwansu da wani? Kawai ka kashe mutum, ka kashe mutum. Da haka idan a shari'ar musulunci ne a duba a gani, misali in ka hankaɗe shi sai ya faɗi ya mutu, tsautsayi sai ya mutu, kuma aka duba ba wani hankaɗawa kai masa mai tsanani ba, kawai sa masa ƙarfi kai ka ɗan hankaɗe shi sai ya faɗi da baya, aka zo aka ɗauke shi a mace, shikenan. A shari'ar musulunci za a ce kayi abin da shari'a ta sa ka ne, shi kuma sai ya gamu da tsautsayinsa, kalas, kotu ta tashi, an gama shari'a. Amma in a kotu ne da ba na musulunci ba, ba ruwansu da shari'a ce ta baka, musulunci ne baka dama kai haka. An gane, su ba ruwansu da wannan, kawai za su tuhume ka ne a matsayin ka kashe mutum. Sai dai ba baka dama ka kashe shi ba, ba baka dama ka kashe shi ba. Aka ce ka ƙara ƙarfi akan ƙarfi, ya zo wucewa ka sa ƙarfi, ya sake zuwa ya yi shiri ya tanadi ya zo da ƙarfi, kai ma sai ka sa ƙarfi, ka dai wato ka yi ƙoƙari dai ka hana shi dai wucewa ta gaban sallarka. To shi wannan hanawar mai hukuncinsa, wajibi ne ko ba wajibi ba? Shine a ya ce wal amru fil hadisi wa in kana zahiruhu al ijab, ya ce umarni da manzo Allah ce ka hana shi ko da zahirin sa wajibi ne, lakin qala an-Nawawi, ya ce sai dai al-Imam an-Nawawi ya ce la a'lamu ahadan min al-fuqaha, ya ce ban san wani cikin malamai ba, qala bi wujubi hadha ad-dafa'i, ban san wani da ya ce wajibi ne sai ka hankade shi ba, ya ce ban san wani malami cikin malamai da ya wajabta shi ba. Yace bal sarraha ashabuna bi annahu mandubun, ya ce malamanmu sun tafi akan cewa mandubi ne. Don haka in baka yi ba sallar ka tayi, in baka hankaɗe shi ba sallar ka tayi, idan baka sa masa hannu ba sallar ka tayi. To shine suka ce me hikimar dakatar da shi din? Me hikimar dakatar da shi din? Wasu suka ce lidafa'il ismi anil marri, don ka hankaɗe shi kada aikata laifi. Ba mun karanta hadisi na farko ba, manzo Allah ce da mutum ya san abin da yake kansa na girman laifi cikin wucewa da yake a gaban mai sallah, da ya gwammace ya tsayuwan shekara 40 ko? To yanzu kai yanzu da kake so ka dakatar da shi, hikimar shine kada ya aikata me? Kada ya aikata wannan laifin. Wasu suka ce hikimar kenan. Wasu kuma suka ce a lidafa'il khalal alwaqi bil wato bil murudi fi salati, dan ka toshe wani abin da zai ɗauke maka hankali a cikin sallah. To babu laifi in ka ce duk dan wannan hikimar aka ce ka dakatar da shi, dan shi ka hana shi aikata laifin, Domin idan ya wuce to fa yana da laifi. To kai kuma an umarce ka da ka hana mutum aikata laifi gwargwadon abin da zaka iya. To da haka sai ka dakatar da shi. Sannan kuma zaka dakatar da shi ne dan kada ya ɗauke maka hankali cikin sallah. To fa aka ce ko akuya ce ta zo shigewa ta gaban sallar ka, to tunda kaga ita akuya ai ba za ka sa mata hannu ba, da wani yare za ta fahimce ka? To akuya dabba in ta zo shigewa ta gaban sallar ka, da haka sai aka ce ka ɗan tattaki yadda za ka bata bayan ka ta wuce ta bayan ka. Da yaro ƙarami wanda bai balaga ba, wanda ma bai ma san inda duniya ta nufa ba, yaro ƙarami wanda bai kai shekaru na tamizi ba, wanda bai ma san ma'anar sa hannun ba, kamar ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, kana sa masa hannu zai miƙo maka ne, zai yi zaton cewa gaisawa za ku yi. To kaga shi suka ce shi ma sai ka ɗan yi tafiya ka bashi baya. Yaro ƙarami kenan wanda zai shige ta gaban sallar. In kuma za ka iya dakatar da shi, sai ka dakatar da shi. Ko yaro mai rarrafe da ya zo zai wuce ta gaban sallarka, shi ma sai ka yi ƙoƙari ka kare shi daga wucewa ta gaban sallarka idan za ka iya. In ko haka ɗin ba zai samu ba, sai ka yi tattaki ka bashi bayan ka ya wuce ta bayan ka. Idan ya wuce kuma sai ka dawo ka ci gaba da sallanka inda kake. Allah sa kun gane. وعن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال من ذلك اذا صلى احدكم فليجعل تلقاء وجهه شيئا. Idan ɗayanku zai yi sallah to ya sa wani abu a gaban fuskarsa, wato nan gabansa ya sa wani abu. Fa in lam yajid falyansib asa. Idan bai samu ba to ya kafe sanda, ya samu sanda, wato ya kafe sanda a matsayin suturarsa kenan. Fa in lam yakun falyakhutta khattan. In ko bai samu sandar da zai kafe ba to yayi me? Wato yayi zane, ya sa hannunsa kawai sai zana haka. Okay, caji ya mutu ko bashi. Don haka sai sa hannunsa sai zana zane bashi, cajin ne ya sauka. To wani hadisi manzo Allah ce summa la yadurruhu man marra bayna yadayhi. Daga nan duk wanda ya wuce ta gaban sallarsa ba zai cutar da shi ba. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahu Ibn Hibban wa lam yusib man za'ama annahu muttarib. Ibn Hajar yake cewa wato Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi da Ibn Majah, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Sai Ibn Hajar yake cewa duk wanda ya ce wannan hadisi akwai ittirabi, akwai rudani a cikinsa, sai ce wannan magana ba daidai ba ne, bal huwa hasanun, ya ce hadisi ne mai kyau. Don haka ma wasu malamai suka yi aiki da hadisin, suka ce mutum ya yi mai ya zana zane. Kamar Imam Ahmad bin Hanbal ya ce eh, mutum zai iya zana zane, ka zana zane a matsayin me? A matsayin sutura. Shi yasa al-Imam San'ani yake cewa wal hadisu dalilun ala anna sutrati tujzi'u bi ayyi shay'in kanat. Wannan ya nuna mana cewa sutura ana iya yi da duk wani abu da ya kasance. Ku bar shi kawai malam, wannan hasken ma ya wadatar, ku bar shi. Don haka za ka iya yin sutura da zane kamar yadda wasu malamai wato suka faɗa. Wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato la yaqta'u salata shay'un, babu wani abin da ke bata sallah, wato babu wani abin da ke yanke sallah dan ya wuce ta gaban ka. Manzo Allah ce fadra'u mastata'tum, ku dai ku kare gwargwadon abin da za ku iya. Akhrajahu Abu Dawud wa fi sanadihi da'fun. Wannan hadisi wato akwai rauni a cikin wannan hadisi. To idan wannan hadisi ya zamanto mun ɗauke shi haka, kaga ya ci karo da hadisin Abu Dharr kenan, wanda manzo Allah yake cewa mace tana yanke sallah, jaki yana yanke sallar mutum, haka nan bakin kare yana yanke sallar mutum. To kuma ga wani hadisi manzo Allah ya ce kai babu wani abin da ke yanke sallah. To shine suka ce wannan hadisin da'ifi ne, wasu sun da'ifanta wannan hadisi, don haka hadisi ne wanda yake da'ifi. Wasu kuma sun ɗauke shi a matsayin hadisin da ya soke wancan, sun ɗauke shi a matsayin hadisin da ya soke wancan da muka yi magana a kansa. Shi yasa yake cewa waqila hadisu Abi Sa'idin, wasu suka ce hadisin Abu Sa'id hada nasikhun li hadisi Abi Dharr, ya soke hadisin Abu Dharr. Haka wasu malamai suka ba. Yace wa hadha da'ifun, ya ce wannan magana ce mai rauni, li'annahu la nusikha ma'a imkani, la nasqa ma'a imkani aljam, Ba zai yiwu ba a ce wannan hadisin ya soke wancan hadisin idan za a iya haɗe hadisan guda biyu a yi aiki da su. Yace wali annahu la yatimmu nasku illa bi ma'rifati tarikh, kuma baya yiwuwa a ce wannan hadisin ya soke wancan hadisin sai an san wanne ne ya rigayi wani. Wannan hadisin ya rigayi wancan, idan wannan hadisin ya rigayi wancan, to wannan ya soke wancan. To kuma babu wato babu ma'aunin da za a auna a gane wanne ne ya rigayi wani. Don haka shi yasa waɗanda suke ganin hadisin Abu Dhar ba ana nufin sallar ta ɓaci ba, su suna ganin eh, wannan hadisin ya inganta, amma mu haɗe su gaba ɗaya mu fitar da wani hukunci guda. Hadisin cewa mace, jaki, kare, baƙin kare suna ɓata sallah, da wannan hadisin da manzo Allah ke cewa babu abin da yake ɓata sallah, muƙaddara duk sun inganta kamar yadda wasu malamai suka tafi akan ingancinsa, to sai mu ce wannan hadisin yana fassara mana wancan. Wancan ba ana nufin yana ɓata sallah, wato suna ɓata sallah gaba ɗaya ba, a'a, suna yanke maka wani adadin lada da ya kamata ka samu a cikin sallah dogaro da wannan hadisin. Da haka wannan hadisin ya rage wancan hadisin ƙarfi kenan. Allah sa kun fahimta. Wannan hadisin ya rage wa wancan hadisin ƙarfi kenan. Ƙarfin da ke cikin wancan hadisin shine sallar ta ɓaci, sai dai a sake daga farko. To kuma zuwan wannan hadisin sai ya nuna cewa a sallah bata ɓaci ba. Saboda me? Saboda manzo Allah ya ce la yaqta'u salata shay'un, babu wani abin da ke ɓata sallah. Ashe wancan din ba ana nufin ɓata sallah gaba ɗaya sai dai ka sake daga farko ba, ana nufin sallar ka ta ɗan samu matsala kenan. Kamar waige a cikin sallah wanda za mu karanta a hadisi na gaba. Sai mu tafi hadisi na gaba, babi ne ko hadisi ne? Babun hassi alal khushu'i fi salati, haka ne? Babun kwadaitarwa akan khushu'i, nutsuwa a cikin sallah. Kamar yadda muka yi magana wancan sati, nutsuwa a cikin sallah iri biyu ne. Akwai nutsuwar zuci, akwai kuma nutsuwar gaɓoɓi. Idan ka zo sallah ana son zuciyarka ta nutsu, ka mai da hankalinka a cikin sallah, ka ji cewa sallar kake yi. Haka nan gaɓoɓinka, ka tara hankalinka waje guda. Kada zamanto kana sallah kana waige, kana soshe-soshe, to wannan kaga ka samu tasgado kenan a cikin sallarka. Da haka wajibi ne ya zamanto a yanayinka na sallah kowa ya gani ya san cewa sallah kake yi. Amma mutum yana sallah zaka ga yana irin kotan kuciya, ya kafa gwiwa, ya kama gwiwa, ya dago da sauri, ya kafa goshi, ya dago da sauri, yana sallan yana waige, ya kalli nan, ya kalli nan, ya taba bayansa. Kai akwai wanda yake sallah ma in aka yi masa miss call yana iya dubawa ya gani wa ya kira shi. Wannan wasa ne a cikin sallah. Ka sa hannu ka ciro wayar ka ka kashe lokacin da ake kiranka. Amma kuma yunkurin ka ga wa yake kiranka, wannan kuskure ne, wasa ne a cikin sallah. Ka shigo da wani aiki a cikin sallah. Kashe wayar ka barura ce, an halasta ma ka iya kashe wayar ka lokacin da kira ta shigo wayar ka, ƙara ya damu mutane a cikin masallaci, sai ka ciro wayar ka ka kashe, tunda an ce ka kashe maciji, an ce ka kashe wato kunama, da haka sai ka kashe wayar ka ita ma. To amma duba ka duba ka ga wane ne maka miss call, da wannan kuma ka zo da wasa kenan a cikin sallah. Ka duba ka ga waye maka miss call, wannan ka zo da wasa a cikin sallah. Baka da buƙatar ka ga waye maka miss call, kawai ka ci gaba da sallar ka. In ka idar da sallah sai ka duba ka ga waye kira ka. Domin idan har za a baka dama ka duba ka ga waye maka miss call, kaga za ka iya mai da sako kenan a cikin sallah. A yi maka message a WhatsApp kaza da kaza sai ka mayar, kaga wannan ko baka da sallah. Wa an Abi Hurairah anna Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce Abu Hurairah yake cewa naha Rasulullahi an yusalli ar-rajulu muhtasiran, muttafaqun alaihi. An hana mutum yayi sallah yana riƙe da kugunsa. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wal lafdhu li Muslim wa ma'anahu an yaj'ala yadahu ala khasiratihi. Ma'anarsa shine mutum ya sa hannunsa akan kugunsa haka. An gane? Ba zan buku wani tambaya yadda za ku fahimci sa hannu a kugu jarumta ne ko tsoro? Ha? Sa hannu a kugu yana nuna alamar jarumta ko tsoro? Sa hannu a ƙirji fa, jarumta ko tsoro? Tsoro. To me ake buƙata a cikin sallah, tsoro ko jarumta? Tsoro ake buƙata a cikin sallah. Sai aka halasta ma ka ɗora hannunka haka saboda ya fi nuna alamar tsoro. An gane? Sai aka hana ka ka sa hannunka akan ƙugu don yana nuna baka da tsoro. To a gaban Allah ko ba za ka nuna baka da tsoro ba. Ba za ku fahimci wannan ba. 'Yan ƙwallo za.
Za mu kawo wannan ba don shine muhallin karatun ba, amma don ku fahimci abin. 'Yan ƙwallo, idan kuka zo za ku yi match da wasu, sai kaga duk players da suka zo wasa kowa ya haka a fili, za ku yi wasa da su, me yake nuna maka? Sun tsorata. Amma idan kaga kowa ya haka, ya nuna me? A shirye muke, za mu kara da ku, sai mu yi maganin ku. To kaga shi yasa ake so ka yi kamanceceniya da tsoro a lokacin sallah, kar ka yi kamanceceniya da jarumta a lokacin sallah. A so ake ka nuna me? Ka nuna tsoronka a lokacin sallah. To da haka manzo Allah ya hana mutum ya zo sallah ya ɗora hannunsa akan ƙugunsa haka. Manzo Allah ya hana, domin aikin Yahudawa ne. Wa fil Bukhari an Aisha ta anna dhalika fi'l al Yahudi fi salati. Manzo Allah ya ce wannan aikin Yahudawa ne a cikin sallarsu. Yahudawa suke yin haka a cikin sallarsu. Wannan kaga wani alama ce ta wasa kenan a cikin sallah. Wa ana Anas radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi qala, man zalata idza qaddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghriba. Idan an kawo abincin dare, manzon Allah ce ku fara da shi kafin ku je ku yi sallar magariba. Me yasa aka ce a fara da shi? Saboda ka samu nutsuwa. An gane? Mu kaga a nan abincin dare yaushe ake gama shi, yaushe ake cin sa? Bayan sallar isha'i. To wataƙila lokacin da manzo Allah yake maganar bayan sallar magariba ake gama mai abincin dare. Almuhim dai ba shi da buƙatar wani lokaci. A kowane lokaci aka kawo maka abinci kuma ya ci karo da lokacin sallah, wanne zaka gabatar? Abinci zaka gabatar. Shi yasa a wani karin magana da Bahaushe yake, amma fa akwai gyara, ya ce wai ci yana gaba da sallah. Wannan magana akwai gyara a ciki, ba kowane ci ne yake gaba da sallah ba. Zahiriya suka ce ko kana buƙatar abincin ko baka buƙatar abincin, matuƙar an kawo abincin kuma abincin halastaccen abinci ne, ka je kai sallah ka bar abinci, suka ce ka saba wa Allah. Sallar ka tayi, amma ka saba wa Allah. Za a baka ladan sallah kuma za a baka zunubin saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Da haka shi sa Abdullahi dan Umar to da dama yana cin abinci sai ya ji ana tayar da ikama, ya ce sai na gama cin abinci na. Ya gama cin abincinsa, ya wanke hannu, ya sha ruwa, ya taho masallaci ya yi sallah. Da haka me yasa aka ce ka gabatar da abinci? Saboda abinci yana da shiga me? Yana da shiga rai. Abinci yana da shiga rai, musamman idan da yunwa. Idan da yunwa, da haka sai ka fara gabatar da me? Abinci kafin ka shiga sallah. Idan ka fara gabatar da sallah ga abinci, to fa sallar nan fa ba za a samu khushu'in da ake buƙata ba, ba za a samu nutsuwar da ake buƙata ba. Za ka yi sallar ne kana raba kafa, kuma har ka idar da sallar ba za ka san me kake karantawa a cikin sallar ba. Za ka shi sa ka ce ka fara kawar da wannan buƙatar taka ta zuciyarka kafin kuma ka waiwayi sallah. So ake ka shiga sallah zuciyarka farigha, zuciyarka ta wofanta ga barin tunanin komai sai sallar kawai. Kuma gane ba? To shine suka ce sharaɗin aiki da wannan, suka ce na farko ya zamanto an samu abincin, ba wai za a kawo ba ne. Akwai bambanci tsakanin an kawo abinci da kuma za a kawo abinci. Idan aka ce za a kawo abinci, ka yi sallar ka tunda ba a kawo ba. An gane? Idan kuma an kawo abinci, to yanzu sai ka yi mai, sai ka gabatar da abinci. Na ɗaya kenan. Ku riƙe wannan? A hankalinku yana wani waje. Idan an kawo abinci, ka gabatar da me? Abinci. Idan ce maka aka yi za a kawo abinci, ka gabatar da me? Ka gabatar da sallarka. Ɗaya kenan. Abu na biyu suka ce zamanto abincin kuma kana sha'awarsa. Idan baka sha'awarsa, ka tashi ka yi sallah abinka. Ko da kana jin yunwa, kana sa rai za a kawo abinci ku ce, sai aka ajiye maka abinci, abincin da zuciyarka ba ta so, baka sha'awarsa kwata kwata ma, baka son abincin, da haka ne sai ka yi sallar ka, ka ajiye abincin. Na biyu kenan. Na uku, ya zamanto kana da iko akan abincin. Kana da iko akan abincin. Ta iya yiwuwa ka zo sallah a hostel, wato a hostel kana tare da wani wanda kuke kwana da shi a hostel, ko wani abokinka ne wanda kuke kwana da shi a waje ɗaya, kai ko kuma ma misali ba ka ma da alaka da shi, sai ya zo ya ajiye abinci a kusa da kai, kuma gashi kana so ka yi sallah, shi kuma ya je ɗauko ruwa. Wannan abincin ba naka ba ne, balanta naka ce zan gabatar da abinci akan me? Akan sallah. Tashi za ka yi kai sallah, bawan Allah. Tashi za ka yi kai sallah.
Amma idan kana sa rai za ku ci abincin tare kai da shi, to sai ka tsaya ku ci abinci kafin kai sallah. To shine malamai suka ce zamanto kana da iko akan abinci. In ba haka ba, ka zo shigewa kana jin yunwa, ga mai shinkafa tana sayarwa, sai a ce ka gabatar da abinci akan me? Akan sallah? Ai ga dai abincin, amma kana da iko akai ne? Dole ya zamanto kana da iko akan abincin. Sannan abu na biyu, ya zamanto abincin zai iya ciyuwa a haka. Abincin zai iya ciyuwa a haka. Kai, wasu malamai suka ce sannan kuma ka auna ka ga lokaci ba zai fita ba. Idan ka tsaya cin abinci, lokacin sallar nan ba zai fita ba. Wasu suka ce har in ka auna ka ga lokacin sallah zai fita in ka tsaya cin abinci, to ka gabatar da mai sallah dan ka samu sallah akan lokaci. Wasu suka ce kai, ko da lokacin sallah zai fita, tsaya ka ci abincinka ka samu nutsuwa, ka tashi ka yi kabbara ka yi sallarka. An gane? Saboda haka ana gabatar da abinci bisa waɗannan sharuɗa akan sallah. To idan kuma kai kabbara, kai raka'a ɗaya, raka'a biyu, sai matarka ta shigo maka da abincin, kuma gashi yana ɗan tiriri haka da ongan nan da yana ɗan duka hancinka, musamman in kai sujada. To yanzu ya za ka yi? Kai ka san dai babu nutsuwa a cikin sallar nan. Ya za ka yi? Sai ka yi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Ka samu ruwa ka wanke hannunka, ka ci abinci, ka yi kat, ka yi hani'an, sai ka tashi ka yi iƙama. In ka ga dama ma, ko babu iƙama, ka yi kabbara. Wancan iƙamar taka tana nan, bata expire ba. Ko gane ba? To abinci za ka yi masa kiyashi da mai abin sha. Haka nan abin sha in kana da bukatarsa, ba iya abinci ba, haka nan abin sha. Kana cikin tsananin kishin ruwa, to ka gabatar da ruwa kafin ka shiga sallah, dan kar ka shiga sallah kana tunanin ruwan. Gashi an kawo maka ruwa, ka gabatar da ruwanka. To wannan zai nuna mana kuskuren wasu. Za ga da azumin Ramadana mutum za a kira sallah amma ba zai buɗe baki ba, wai sai yayi sallah. Wannan ganganci ne. Ka fara gabatar da abinci kafin ka yi me? Kafin ka yi sallah. To haka nan suka ce duk wani abin da zai ɗauke maka hankali kuma kana da iko ka yi shi kafin ka yi sallah, to ka fara gabatar da shi. Duk wani abin da zai ɗauke maka hankali kuma darura ne a rayuwarka, kana da buƙatarsa, don haka sai ka gabatar da shi. Kamar abin da ya shafi ba haya, za mu zo mu karanta. Kana matse da ba haya, ba za ka je ka yi sallah ba. Kana matse da jin fitsari, ba za ka je ka yi sallah ba. Dan za ka zo kana sallah ne hankalinka yana kan matsuwar da kake ciki na ba haya da kuma fitsari. Za ka sai ka je ka sauke nauyinsu, sai ka zo ka yi sallah. Dan ba za su baka dama ka yi cikakken ruku'u, ka yi cikakken sujada ba. Sannan kuma za ka yi sallar ne a gaggauce don kana so ka idar ka je ka yi ba haya ko ka je ka yi fitsari. To shine Zahiriya suka ce bal yajibu taqdimu akli, wato taqdim aqlil isha asha, wato wajibi ne ka gabatar da abinci akan sallah. Kai, suka ce ma in ka gabatar da sallah ma baka da sallah. In ka gabatar da sallah baka da sallah. Wannan kuma ya nuna mana ana iya jinkirta sallar jam'i akan yunwa. Yunwa tana iya sa ka jinkirta mai sallar jam'i, matuƙar maganin yunwan an same shi, matuƙar an samu maganin yunwa, kana iya jinkirta mai sallar jam'i. Ana tada ikama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Matarka kuma tace gashi kuma ana tada ikama, gashi kuma na sauke abincin. Sai kai me ya kamata kai? Ka zo ka samu ladan jam'i ko ka tsaya ka ci abincinka? Ka tsaya ka ci abincinka, ka ƙyale jam'i din su yi jam'in su su idar. In ka gama ka zo ka yi sallar ka kai kadai, ka yi abin da manzon Allah ya ce ka yi. Domin in ka zo ka gabatar da sallah ga abinci kuma a gida, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa an Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza qama ahadukum fi salati fala yamsah al-hasa. Idan ɗayan ku ya tashi yana sallah, kada ya goge tsakuwa ko abin nan a ƙura ko ƙasa a gaban goshinsa. Fa innar rahmata tuwajihuhu, domin rahmar Allah tana fuskantar sa. Wannan hadisi rawahu al-khamsa bi isnadin sahih wa zada Ahmad wahidatan aw da. Kai shafa ɗaya ko ka bari, kada ka ƙara. Dan shi kuma wannan an hana ne saboda me? Akwai nau'i na wasa a cikin sallah. In kai haka akwai nau'i na wasa a cikin sallah.
Abin mamaki, za ga wasu ana sallah suna jan carbi. Akwai mutumin da zai shigo sallah da carbi a hannunsa, ya riƙe carbi, ka rasa wanne yake yi. Kai, Allah bai sa ma harshe biyu ba, kuma bai sa maka zuciya biyu ba. Dole dai kana ɗaya baka ɗaya. In sallah kake, kaga ba buƙatar ka riƙe carbi. In kuma jan carbi kake, kaga ba buƙatar ka shiga sallah. To kaga duk wani aiki da zai shagaltar da kai gabarin sallah, to kai ƙoƙari ka, wato gabarin samun kushu'i a cikin sallah, kai ƙoƙari ka kaurace masa. Hadisi na ƙarshe, wa ana Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, tace: sa'altu Rasulullahi anil iltifati fi salati. Na tambayi manzo Allah game da waige a cikin sallah. Fa qalat: huwa ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytan min salati al-abdi. Manzo Allah ce fusga ne da shaytan yake fusga daga sallar bawa. Kana ƙoƙarin ka tattaro hankalinka, shaytan kuma yana ƙoƙarin ya ɗauke hankalinka ga barin sallah. Shi wannan al-ikhtilas ɗin, wato shi wannan al-iltifat ɗin, waige, manzo Allah ce daga shaytan ne. To kamar da muka faɗa, waige a cikin sallah iri biyu ne: akwai waige na gaba, akwai waige na zuciya. Zuciyarka tana juyawa ta kalli can, ta kalli nan. Akwai kuma waige na zahiri, fuskarka ta riƙa juyawa ta kalli nan, ta kalli nan lokacin da kake sallah. To dukkaninsu haramun ne a cikin sallah, bai dace ba mutum yayi a cikin sallah. Da kuma musamman waige na zuciya. Idan kana sallah, tunaninka a cikin sallah akwai tunani wanda yake haramun ne. Akwai tunanin da la muhalatan sai kai. Dan ƙalubale ne, in ka iya ka tashi kai sallah har ka idar da sallah, kar kai tunanin komai game da sha'anin duniya. In za ka iya, har kai raka'a biyu, ka gwada ko an jima ko gobe, raka'a biyu rak. In kai wannan, an gafarta maka zunubin ka gaba ɗaya. Kar kai tunanin komai, kada zuciyarka ta tafi kasuwanci, iyali, gida, sana'arka, aikinka, budurwarka, waneninka. Kar ka tafi tunanin komai, kawai ka tsaya tunaninka zuwa mai wuta aljanna, wuta aljanna. Wanda zai iya wannan, kaga sai ka fara gobe. Bonus ɗin da ke cikin wannan shine za a gafarta maka zunubin ka gaba ɗaya. Amma ba kowa ne zai iya wannan ba. To ka yi ƙoƙari ka taƙaita wa kanka waige duka biyu, waige na fuska da kuma waige na zuciya. Wallahi wani abun ma, kamar yadda wani ya zo ya tambayi magabaci, ya ce: ina neman inda na ajiye abuna, ban san inda na ajiye ba wallahi, akwai wata addu'a da za a bani? Sai ya ce ka shiga sallah da zuciya ɗaya, shedan da ya zo ya tuna ma. Yana shiga sallah da zuciya ɗaya, sai shedan ya zo ya ce masa: a waje kaza baka ajiye abin nan. Sai ya zama to yanzu tunaninsa ba a cikin sallah yake ba, tunaninsa yana me? Ya idar da sallah ya je ya ɗauki kayansa. Wani abun ba za ka tuna ba fa sai ka shigo cikin sallah, sai ka shigo cikin sallah. Kai, ina na ajiye wayata? Ina na ajiye kaza? Wai na ba wani kaza kuwa? Na ce za mu yi magana da wani, mu yi kuwa? Ah, na kai cajin waya, anya na karɓo kuwa? Anya na ba da kaza kuwa? Sai ka shigo sallah wannan tunanin ya ta faɗo maka. Wannan shine al-iltifat. Shedan ba zai ƙyale ka ba. Kana fusga ne yana fusga, kana kwata yana kwata. Wani ya kwaci da yawa, in ya kwata da yawa a sallar kama sai ya zama to ba kama san raka'a nawa kai ba. In kuma ya kwata ɗan kaɗan, to amma dai baka isa ba sai ya kwata. Kana kwata ne yana kwata. Da haka sai mun dala ce ikhtilasun huwa ikhtilasun yaxtalisuhu shaytan min salati al-abdi. Fusga ne da shaytan yake fusga daga sallar bawa. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi wa sahu. Iyyaka waltifat fi salah. Manzo Allah ce na hane ka game da waige a cikin sallah. Fa innahu halakatun, domin yin waige a cikin sallah halaka ce. Fa in kana la budda fa fi tatawwu. In ya zamanto la budda sai mutum yayi waige, sai manzo Allah ce fa fi tatawwu, yayi waigensa a cikin wato sallar nafila, ba sallar farilla ba. An gane? Amma idan ka ji wani dalili da zai sa ka waiga, babu laifi ka waiga. Kamar yadda sai na Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ana sallah sai ya ji tafi yayi yawa, sai ya juya. Aka ce baya waige a cikin sallah, amma rannan ya juya don ya ga me ke faruwa a masallaci. Da haka kai ma kana sallah sai ka ji alamar wani abu dai mai cutarwa yana shirin faruwa da kai, to kaga sai ka yi ƙoƙari ka dan juya, ba da jikinka gaba gaba ɗaya. Idan ka juya da jikinka gaba ɗaya babu sallah, sai ka juya haka dai ka ga me ke faruwa, wannan babu laifi. Ko kana sallah sai ka ga wani abu ya dan wulga, kamar maciji maciji, kamar bera bera, kamar mage mage, ka kasa tantancewa, kuma har ka idar da sallan ba za ka samu nutsuwa ba. Amma idan kai waige ɗaya kana iya ganin me ke hagunka ko me ke damanka, sai ka juya ka gani, wannan ya zama to darura. Amma kada ya zama to al'adar ka ce Lokacin da kake sallah kana kallon mai wucewa, kana kallon mai shiga, kana kallon mai fita. Ko ka san sallar mutumin da ya yi a cikin masallaci da wanda ya a waje akwai bambancin lada? Saboda shi na waje yana kallon mai motoci da suke wucewa, yana kallon mutanen da suke wucewa, yana kallon motsi da ke wakana kusa da shi. Amma wanda yake masallaci ya tattara hankalinsa ne a waje ɗaya. Don haka ana son lokacin da ka zo yin sallah ya zama to hankalinka yana waje ɗaya. Wannan shine zai baka kushu'i kuma zai baka nutsuwar da ake buƙata a cikin sallah. Wallahu alam. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ba mu ladansa. Tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, muna roƙon Ubangiji ya fi mana ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko mai tambaya ne? Na'am.
Ce idan mutum an sa shi a kabari.
Idan mutum aka sa shi a kabari.
Ana nuna masa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ana nuna masa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce me za ka faɗa kan wannan mutum? To ya mutum zai san siffofinsa wanda in ya gan shi zai gane shi?
To ban san cewa ana nuna wa mutum manzon Allah a cikin kabari ba. Tambaya kake akan cewa an ce idan mutum ya mutu ana nuna masa manzon Allah a cikin kabari, ka ce me za ka faɗa akan wannan? Haka ne? Eh, akwai hadisi manzon Allah ya ce idan aka binne mutum mala'iku guda biyu za su zo, za su yi masa tambaya. Lallai cikin tambayoyi da za su yi masa akwai faɗin amma za ta kulu fi hadar rajulin ladhi bu'isa fikum, me kake faɗa akan wannan mutumi da aka aiko shi a cikin ku? To haka dai hadisin ya ce, amma ban san inda aka ce za a zo da manzon Allah a nuna mutum shi ba, ban sani ba. Sai dai ana iya ganin manzon Allah mafarki, eh, ana ganin manzon Allah a mafarki, amma ban san wani malami da ya fassara wannan hadisi da cewa ana zuwa da manzon Allah ne a nuna maka shi, a ce maka to me zaka faɗa akan wannan mutumi. Bai ban san malamin da ya fassara hadisin da haka ba, amma tabbas ana tambayar mutum a cikin kabarinsa game da annabi, me kake faɗa a kansa? Mumini sai ce huwa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. To wannan ya amsa daidai. Yawwa, idan kuma magana ce ta mafarki ana ganin sa, eh, manzo Allah ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Duk wanda ya gani a mafarki to ni ya gani, domin shaytan baya kamanceceniya da ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya rage ka je ka san kamanninsa, ka je ka koma littattafan ash-shama'il, za su kawo maka kamannin manzo Allah tun daga kan halittarsa, wayin idanunsa, gashin kansa, kafaɗarsa, hancinsa, tsawonsa, duk abin da ya shafi halittarsa sai da aka rawaito. To wannan kaga shine zai baka dama kaga in kai mafarki da annabin ka gane shi ka gani ko wani ka gani. Har ma suke cewa in ka gan shi a sifar da ya tabbata nashi ne, to shi din ka gani. Amma idan ka gan shi a wata sifa da ya saba wa sifar manzo Allah, to ba shi ka gani ba. Yanzu ka ga mutum ɗan dukurkushi gajere wada ya ce maka shi annabi ne, ka ce ƙarya ne, anta shaitan. Ko ka ga mutum misali da gashi irin namu, wannan ba annabi ba ne. Ko ka ga mutum baƙi ƙirin, wannan ba annabi ka gani ba. Bai ba annabi ka gani ba. Shine watakila ko irinsa ne waɗannan mutanen suke gani su zo ce sun ga annabi. Don su ba ma maganar ganin annabi a mafarki ba, suka ce ya ƙazatan nama nama, kana iya ganin manzo Allah a farki. Eh, wallahi rashin kunya sai ga wai ba an haɗu da mutum ana ya ma'aiki, sai ce maka yanzu nan fa muka gama cin abinci da ma'aiki, baka da rabo. Ai raina annabi ne, raina da muka gama cin abinci da ma'aiki. Ya ba da sako ya ce a gaggaishe ku, ina shehuwa ne, kai ma an ce a gaishe ka. Wallahi yanzu da muka baka da rabo, da ka zo da wuri minti 5 baya da ka zo da ka ci abinci tare da annabi. Wanda kaga ai raina annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga ana ganin manzo Allah a mafarki, kuma in ka gan shi bushara ce insha Allah. Allahu a'lam.
Littafin da kace Littafi da kace za a karanta na sifofin ma'aiki.
Na'am.
Shama'il Muhammadiyya, akwai Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa at-Tirmizi. Wata tambayar? Na'am, Malam Babale. Game da zane, a'a, kwance dai zaka ginda ya shi haka. Eh. Na'am. Mutumin da ya sa hannu a me? Kun ji tambayar?
Mutumin da ya sa hannunsa a yi sihiri,
Eh, na gane. Ya ɗan taimaka kenan wajen yi wa wani sihiri, amma ba tare da sanin sihiri za a yi ba. Kama a ce je ka siyo kaza ka kawo min, kuma wannan kaza ɗin za a haɗa sihiri ne da shi, shi kuma bai sani ba. Kaga za a iya cewa ya ta'awun alal ithmi wal udwan kenan. To tunda bai sani ba, ai afallahu amma salam. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Tunda ba da saninka ba aka je aka hada, kaga Allah ba zai kama ka ba. Allahu a'lam. Akwai waɗanda idan ana sallah, idan a ƙasa ne, sai an kaɗe hannu kafin a dafa gwiwa idan an ɗago daga sujada kenan. Eh, wannan wasa ne a cikin sallah. Eh, wasa ne a cikin sallah. Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan carpet ɗin da tabarmin nan duk babu su. Babu carpet, babu tabarma, babu shimfiɗa a masallacin manzo Allah. Har ma aka ce idan aka yi ruwan sama ya kafa goshinsa yana ɗagowa, sai kaga tabo yana saukowa daga goshinsa sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ma yana daga cikin bid'ar zamani shine ƙawata masallaci, yi wa masallaci ado da duk wani abin da zai ɗauke hankali, tayis ne, fanka ne, kwai, fenti, matuƙar zai ɗauke hankali yana daga cikin bid'ar masallaci musamman a wannan zamani. Saboda haka idan mutum ya kafa goshinsa ya dafa ƙasa dan bai samu da duma ya sallah akan da duma ba, dan ya ɗago daga sujada ba sai ya kaɗe hannunsa ba. Wannan ƙasar da kake kyamatar ta ita ce mahaifiyarka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Kuma ko ka ki ko ka so dai usulinka ƙasar dai. To me abin kyama? Tunda kuma ba najasa ka ɗauko ba. Da haka sai ka ɗora hannunka akan cinyarka. Me abin kyama ɗin? Ba daidai ba ne. Sai dai in ka ɗauko misali wani abu haka ko kwalba zai iya cutar da, sai ka kaɗe shi. Allahu a'lam. Na Malam Yusuf.
Yanzu kamar yanzu bakin ƙofa nan.
Kamar wannan bakin ƙofar masallaci, mutum ya tada sallah zai yi sallah, sai wani ya taho zai shigo.
Maimakon ka sa masa hannu za ka iya kamar taku ɗaya biyu.
Maimakon ka sa masa hannu za ka iya yin
Taku ɗaya biyu haka.
sai ka ɗan wuce gaba.
Tunda akwai hanya ta baya da ta
Eh, za ka iya samu, za ka iya wucewa ya wuce, za ka iya bashi bayan ka ya wuce. Eh, za ka tunda shi bashi idan bashi da wata hanya sai wannan, sai ka bashi baya ya wuce. Eh. Wa alaikum salam.
Kalmar kan to malamai kuma sun yi bayani cewa kowace masallaci a masa ado da ado.
Ƙawata masallaci a yi masa ado?
Eh, malamai sun ce babu laifi ba ne.
To wasu malaman? To ai maganganun malamai ba yana rubuce ba. Tsabtace masallaci manzo Allah ya ce ayi, ba ƙawata masallaci ba. Ya ce yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ma za a zo ana ƙawata masallaci, za a zo ana kece reni da harkar masallaci. Haka manzo Allah ya faɗa. Ya hana ƙawata masallaci, amma tsabtace masallaci manzo Allah ya umarni kamar da za mu karanta a nan gaba. Manzo Allah ya umarni a gina masallatai a cikin unguwanni, kuma ya ce a tsabtace su, wato a raba su da najasa. Amma ƙawata su wannan bid'a ne. Baya daga cikin abin da shari'a take goyon bayansa. A sa musu kayan kyale-kyale, to wanne za a yi? Yanzu da za a ce a ƙawata masallaci, a sa ruwan zinari, a sa ruwan kaza, wani ya zo sallar tunanin kuɗin da aka kashe a masallacin zai ce ni wanda ya ishe ni jari ma, sai gaba ɗaya hankalinsa yana wani waje. Amma misali akwai abubuwa na buƙata a masallaci, su ba sa shiga babin ado, kamar kwai, wannan ba ya shiga babin ado in ba a sa mai launi ba.
Kamar silin baya shiga babin ado, kamar fanka baya shiga babin ado, kamar fenti in dai ba a sa mai ɗauke hankali ba baya shiga babin ado, kamar carpet idan ba a sa mai ɗauke hankali ba baya shiga babin ado. Amma misali a rubuta wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, azana ko ina, sannan kuma a bi shi da ruwan ɗigo-ɗigo na zinari da kaza, a sauko nan a yi kaza, a sauko nan a yi kaza, a yi wani style, a yi wani zane mai ɗauke hankali. Wa za ka yi wa wannan? Wa yake kwana a ciki? Wa kake so ka burge? Ba dai gidanka ba ne, balantana cewa da mai kuɗi ne. Wuri ne da zo a yi ibada, a kafa goshi a ibada, a karantar da mutane a tafi. To ina buƙatar sai an yi wannan? Ba buƙatar sai an yi wannan. Yawa, na'am. Wa alaikum salam.
Mutum ne yake aiki a asibiti.
Mutum yake aikin asibiti.
Sai kasance yana kan bawon.
Sai kasance yana mai?
Kan bawon tsakar gida haka, aikin tsakar gida.
Yana compound, eh, tsakar haraban asibiti.
Yawwa, wanda kaga akwai masu irin roba mai taya suna ja su kai bola su zuba.
Eh, masu wato nan da ake tara bola, akwai wani ɗan drum mai taya wanda ake jansa a je a zubar da shara.
Kawai ɓangare za su kawo su zuba.
Eh, yan can su zo su zuba a nan, yan can su zo su zuba a nan, lokaci ɗaya kuma sai a ɗauko shi a fito da shi a zuba a mota ake zubawa.
Ake kai inda ake zuba.
Na gane.
To ya je irin juye wannan yawwa, yana ɗan samun irin su ɗan sirinji da kwalba.
Da ya je juyewa, yana samun ɗan sirinji, kwalabe da auduga.
Yawwa, yana Yawwa, ya sayar.
Yawwa.
Irin wannan abin da yake yi, kawai sai ya ga wata baƙar leda.
Sai ga wata bakan leda nan, sai ya zungure ta, sai ya ji ta fashe.
Zungure ta sai ya ga ta Wallahi malam ya ga 100,000.
Sai ga 100,000.
Cikin wannan leda.
Eh.
Yawwa, da ya tashi zargin cewar wannan ledar ko emergency ne.
Da ya tashi, sai yake zargin cewa ko daga emergency ne suka shi ya samu wani daga cikin ma'aikata.
Sai ya samu wani daga cikin ma'aikatan Ya ce dan Allah akwai wata abu da na tsinta a cikin shara mai muhimmanci.
Ya ce akwai abin da na tsinta a cikin shara mai muhimmanci, amma bai faɗa cewa kuɗi ba ne.
Yawwa, dan Allah, yawwa, eh, wani ko ya ce dan Allah ka ɗan bincike a mesha ɗin ciki ko wani Allah ya sa ya an eh wani abun sa mai muhimmanci.
Eh, a yi bincike. Ko wani mara lafiya ne aka yi zaton shara ce kusa da shi aka ɗauke, ashe kuɗin jinyarsa ce.
Yawwa, aka jefa.
Eh.
To da ya ba shi kwana biyu kwana yawwa, uku.
Ya ba shi kwana ɗaya, biyu, uku.
Sai ya tambaye shi yake cewa ni ya tambaya ji bai ji.
Yawwa. Ya ce bai ji wani da ya yi ƙorafin cewa wani abinsa mai muhimmanci ya ɓata ba. To ya za a yi? Idan ka san inda ake so a zo ko? Yanzu ya za a yi? Shi ne hukuncin tsuntuwa kenan. Duk abin da yake da kima kuma ka san zuciya tana son wannan abin, kuma kai ka sani duk wanda ya yarda wannan abin yana cikin tashin hankali. To ka'ida shekara guda ake cikiyarsa, ba kwana 3 ba. Sai a samu management na asibiti. Ina cikin unguwa ne, a samu mai unguwa. Ni ba karatu nake ba. Sai a samu mai unguwa, sai a bashi, a ce an tsinci kaza, sai a yi tsawon shekara guda ana cigiya. Ran da aka samu mai shi ya ɓulla, a bashi kayansa. Ran da ba a samu mai shi ba, fa sha'anuka biha, sai ka je ka yi sha'aninka da shi. Amma bayan ka kashe, sai mutum ya samu labari, ai ana ta cigiyar wanda yadda kuɗi, ce wallahi ni ne kusan shekara guda a waje kaza, daidai exactly na inda aka yi tsuntuwar a nan yadda kuɗin, kuma ya faɗa adadin kuɗin da sifar kuɗin da jakar da take ɗauke da kuɗin. Yawwa, ya faɗa daidai. To dole ne ka amayar da wannan kuɗin. In kuma ma mutum ya mutu, to dole magadansa su amayar da wannan kuɗin. Yawwa, saboda shekara ɗaya aka ba da dama a yi cigiya. In aka haura shekara ɗaya shikenan, sai mutum ya sha'aninsa da shi.
Shi ya zai yanzu.
Shi a nan yanzu ya yi garaje, ya yi garaje.
A aikin arewa shi ai malam.
A inda bai ci ba, abin da ya kamata yi shine sai ya samu management na inda yake aiki, sai ce musu ya tsinci kuɗi kaza da kaza. Wataƙila shaɗan sai nuna maka cewa yanzu su fa in na kai musu fa ba ma binciken za su yi ba, cinyewa za su yi. To ko da ba bai zama wajibi ka samu management na masallacin ba, na asibitin ba, kamar yadda aka yi, sai a samu ma'aikata a wajen, a yi ta ba su cigiya kuɗin.
Irin metroni.
Yawa, sai a ba su cigiya tsawon shekara guda. In kana tunanin ma in ka ba wani zai yi habzi da shi, sai mutum ya riƙe, a ci gaba da cigiya shekara guda na yi, shikenan.
Sai ka sai ragon lahiyarka kai lahiya ko ka yi wa yaranka kayan sallah. Na'am. A matsayin bashi, ya ci bashi kenan? A zai iya amfani da su, amma dai ya sani suna haƙƙin kansa. Zai iya amfani da su, amma dai ya cika wannan sharaɗi, ya kiyaye adadin kuɗin, ya kiyaye jakar kuɗin, ya kiyaye igiyar da aka ɗaure jakar kuɗin idan da akwai igiya. Shi kenan sai ya ba da cikiya, kuɗi suna wajensa. Idan ya je sha'aninsa da su, randa mai shi ya bayyana, to ko ina suke sai ya je ya kawo, kada zai sosa kai ya fito musu da kuɗinsu. In ma yana da wani abin da zai sayar, ya je ya sayar. In kuma bai ji tsoron Allah ba ya je ya kashe, ran da mai shi ya zo ya ƙi ya fito da kuɗin, wannan za a masa hukunci a matsayin ɓarawo. Yi ba komai, ba hukunci. Yawa, eh, kaga tambaya mai muhimmanci. Idan ya juya su suka koma miliyan 1, sai mai kuɗi ya fito, duk kuɗin zai ba su. To waye ce ka juya? Ya isa. Duk wanda yake da kuɗi a hannunka bai ce ka juya masa ba, ba da izininsa ba ka juya, duk ribar da aka samu nasa ne. Tunda ba ku yi sharaɗi da shi ba, kai garaje ka taɓa masa kuɗi. Da haka ko ajiya wani ya baka, ya ce ajiye min kuɗin nan don zo na karɓa nan da lokaci guda, ka je ka juya su ka samu riba, ribar tasa ce. Sai dai idan ka nemi ya baka, ya halasta maka, sai ya halasta maka. Saboda ga hadisin mutanen nan da suka shiga cikin kogo su uku, ɗaya cikin su ya ce na ɗauki ma'aikata na biya kowa, sai mutum ɗaya haƙƙinsa na juya haƙƙinsa ya samu garken raƙuma da bayi da shanu da sauransu. Rana ɗaya ya zo ya ce ka bani haƙƙina, ya ce to juya, kaga wancan garken raƙuma da bayi da shanu da duk dukiyarka ce. Ya ce ni da na maka aikin leburancin kwana kaza kuma ka ce min ka nuna mu? Ya ce wallahi duk dukiyarka ce, ai bayan tafiyarka na juya su. Ya ce wallahi shine suka zama haka, haka dukiyarka ce duka, kwandala ɗaya ba ni da haƙƙi a ciki. Sai je kora su. Da haka duk wanda kuɗinsa yake wajenka ka juya ba da izininsa ba, duk ribar da aka samu nasa ne. An gane ko? Yawwa. To fa. A in ka juya, wace ka juya din? In dai ka juya aka a za ka ara ka ci, ka sai abinci a gidanka, ka sai kaza, amma har in dai kasuwanci za ka yi da shi, to da ribar tasa ce.
Malam, dangane da yaro ƙarami da aka ce idan an wuce ta gabansa a sallah babu laifi a kai.
Na.
To kuma gashi Annabi sallallahu ya yi umarni da cewa a dake shi, ya umarce shi da sallah idan ya kai shekara 7, kuma a dake shi idan ya kai 10.
Allah alaihi wasallam Ya kai 10.
To kuma ga magana ta masu malaman usuli, yacce suke magana akan ta'arifin shi wajibi, suke cewa ma
Ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu.
imtisalan wa Hamdan lil iqab. To kasancewar za a yi mutum hukuma kamar yana nuna cewa wannan abu wajibi ne akan mutum, sai a yi masa hukuma a kansa.
Ai ukubar da ake magana a cikin ta'arifin wajibi na malaman usulu ba ukuba ce taka ba ta dan adam, ana nufin ukuba ta Allah. Ukubar da za ka yi wa yaronka dan ya ƙi yin sallah, wannan litta'dib ne, dan ka ladabtar da shi ne, ba ukuba ce ta Allah ba. Don haka malaman usulul fiqh da suke cewa wajibi shine abin da in ka aikata za a baka lada, in baka aikata ba za a yi maka ukuba, ba ukuba taka ba, ukuba ta Allah. Yawa, saboda haka yaro ƙarami da aka ce masa, aka ce a zane shi idan bai sallah ba, wannan dan ladabtarwa ne, ba ukubar Allah ba ce. To kai ne na ƙarshe da za mu amsa a waje, ga takarda guda uku da aka rubuta. Na'am.
Mutum zai kai mai aikin alkhairi.
Eh, idan kai wa mutum aikin alkhairi,
Sai ce Allah ya sa annabi ya karɓa.
Sai ce Allah sa annabi ya karɓa.
Ga wannan magana da
Wa yake karɓan aiki ya ba da lada akai? A'a. To fa irin wannan ne in muka ce a'a sai a ce ka ji su makiya annabi, ka ji su. Wa yake karɓan aiki?
In akwai wanda yake karɓan aiki tare da Allah, to ya zamanto abokin tarayyan Allah ke. Shi annabin wa yake karɓan nashi? Wa ya karɓi nashi? A'a. Sai idan kai aiki wai sai a ce wai Allah sa annabi ya karɓa. A Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa. Shi ne kalmar da ya kamata mutum ya faɗa, ya ce Allah ya karɓa. Shi yasa an kai aikin alkhairi, manzo Allah ce daga cikin lada da biyar ka da za a maka addu'a ce jazakallahu khairan, Allah ya maka sakayya da alkhairi. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi, shi yake karɓan tuba daga bayinsa. Wal amalu salih yarfa'u, shi yake ɗaukaka aiki nagari zuwa gare shi. Da haka Allah shine yake karɓan aiki kuma shi yake ba da lada akan aiki. Duk wannan aƙida ce na Kiristanci wanda suke allantar da wa Annabi Isa. Da haka shi yasa su a wajensu da Allah da Annabi Isa ma akwai rudani, wanne ne na gaskiya a wajen Kiristoci kenan. To kaga sannu a hankali irin wannan aƙida ya saɗaɗo ya shiga cikin mu. In ka ce a ba daidai ba ne, sai a ce ai dama ku mun san ku, ku makiya annabi ne. Eh, shi kenan abin da za a faɗa maka, kai dama ai mun san ka kai makiyin annabi. Saboda ka ce akwai haƙƙin Allah, a bawa Allah haƙƙinsa. Kuma manzo Allah ya zo ne ya tabbatar da bayi su bawa Allah mai haƙƙinsa, ba wai a bashi haƙƙin Allah ba. Manzo Allah ba ya zo ne don ya kira mutane su bashi haƙƙin Allah ba, ya zo ne ya kira mutane su bawa Allah haƙƙinsa. Da kuma yanzu kaga ƙoƙarin da ake shi na ɗauko haƙƙin Allah a bawa annabi. In ka ce a ayin kuskure, sai a ce kai makiyin annabi ne. Wanda manzo Allah a gabansa an ɗauki haƙƙin Allah an bashi, ya ce a'a. Wata ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin, a cikin mu ma akwai annabin da ya san me zai faru gobe. Manzo Allah ya ce a wannan kalmar take ki ja masa layi, ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah. Aka zo za a yi masa sujada, ya ce a da zan umarci wani ya yi wa wani sujada, da na umarci mata ta yi wa mijinta sujada. Aka ce insha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so ya manzo Allah. Manzo Allah ce bal insha Allahu wahda, aj'altani lillahi niddan, ya zaka sanya ni kishiya ga Allah? Ashe kaga tun yana raye yana faɗa da waɗanda suke ɗaukan haƙƙin Allah su bashi, kuma ya zo ne don ya sadar da mutane zuwa ga ubangijinsu, ba ya ɗauke mutane daga bautar Allah zuwa ga bautarsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya yi nasara akan haka.
Ko masu irin waƙan nan haka da suna ta roƙo annabi ya musu kaza ya ba su.
Kai malam, rabu da mawaƙan nan. To wannan tambaya ce ba zan karanta a tambayoyin ba, kawai yayi magana ne akan wankan janaba. An ce akwai wanda mutum zai kwarara ruwa a jikinsa ya game ruwa da jikinsa yayi, sannan kuma akwai wanda za ka yi wankan gaba-gaba, ka yi niyya, ka yi basmala, ka wanke hannu, ka wanke kaza, ka wanke kaza. To shine yake tambaya a cikin ayyukan da aka ce a yi, an yi magana cewa sai ka wanke maniyi da ya fita daga jikinka, wankan janaba kenan. To kuma gashi an ce maniyi ba najasa ba ne. To me ya kawo wanke maniyi? A'a, lokacin da mutum ya samu janaba duk jikinsa ne ake so ya wanke, ko ba haka ba? Duk jikinsa. To kaga al'aurarsa yana daga me? Jikinsa. Shikenan. Dan an sa an ce ka wanke al'aurarka ba shikenan ba. Ba wai maniyin ba, a al'aurar gaba ne da ya kamata a yi me? A wanke. Ba wai abin nan ba. To wannan yake cewa mutane ne guda biyu, ɗaya yana zuwa makaranta yana neman ilimi, ɗaya baya zuwa, ya ce suna aikata aikin saɓo. Shi wanda yake zuwa makarantar yana aikata saɓo, amma iliminsa da ake koya masa ba a zo kan gaɓar da za a sanar da shi abin da yake aikatawa laifi ba ne, har Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Shi kuma wannan baya zuwa makaranta, baya neman ilimi, kuma gashi shi ma ya mutu. Don haka yaya Allah zai yi da su, menene hukuncinsu? To mu ba wakilan Allah ba ne, Allah zai sai da zai yi da su. Dukkaninsu ana nema musu gafara. Ba wanda zai mutu a ce shi wannan ai saboda wankakke ne kar a nema masa gafara. Dukkaninmu da zunubi za mu mutu, dukkaninmu. Annabi ne kaɗai ya mutu babu zunubi. Kowa da ka sani yana mutuwa da mai zunubi. Shi yasa aka shar'anta mana mu nema musu mai, mu nema wa magabatanmu gafarar zunubi. Da haka batun yana aikata zunubi, ko ya sani ko bai sani ba, an gaya masa ba a gaya masa ba, ya mutu, sai a sa shi cikin addu'o'i, Allah ya gafarta musu. Kuma Allah shine ke gafarta zunubi gaba ɗaya, matuƙar ba shirka mutum ya mutu da shi ba. Shirka kan wannan kan red line ne, jan layi ne. Duk wanda ya mutu da shirka, Wallahi tallahi ba maganan babu ilimi ne waye, wallahi wata jahannama zaka. Wallahi duk wanda ya mutu da shirka ba a karɓan uzurinsa. Ba ka cewa wallahi mu ba mu samu malaman da suka karantar da mu ba, wallahi mu ba mu san abu kaza ashe shirka ba ne, wallahi mu ba mu san ashe abin nan da muke yi muna haɗa Allah da wani ba ne, mu ba mu sani ba. Babu yadda zai yi wannan ya zama to hanzarinka gaban Allah ranar alkiyama. Shirka ba? To yanzu wani yana nan bai ma san tauhidin ba ma, bai ma san shirkan ba, kuma yana sallah, wataƙila kuma yana dumu-dumu yana aikata wannan shirkan, kuma kuna sallah tare da shi, kuma mushriki ne, tuntirin mushriki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sallar sa ba za ta cece shi ba, dan yana sallar ne yana warware tauhidinsa. To shi yasa akan in ka je an yaƙi to akan tauhidin, yaƙin Badar akan tauhidin, yaƙin Uhudu akan tauhidin, yaƙin Ahzab akan tauhidin. In ka ji an kashe wani akan tauhidin, in ka ga an halasta jinin wani ko dukiyar wani a zamanin Annabi, to akan wannan mas'alar tauhidin, ba wai akan maganar wai azumi ko kaza ko kaza ba, akan sa ne. Allah ka tsare. Wannan yana tambaya, za a yi mutum ya samu kushu'i da nutsuwa a cikin sallah? Na farko, ka yi wa kanka tanadi. Za ka shiga sallan, ka kakkaɓe duk wani abin da ke cikin ranka wanda zai zamanto maka, zai sha maka tunani, ka aje shi. Na biyu, ka fara da addu'a, ka nemi tsarin shedan, ka nemi tsarin Allah daga sharrin shedan. Sannan na uku, kar ka riƙa kallo lokacin da kake sallah, ka kalli inda za ka kafa goshinka. Sannan na huɗu, ka yi ƙoƙari ka tsayar da zuciyarka akan tunanin abin da zai amfane ka a lahiranka. Shikenan, in kai wannan ka tsare kushu'i, kuma ana sa rai sallarka za ta inganta. Allah ya karɓa mana, ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.